Ki riƙe aurenki. Kina gani kaman ke mijin nan da kika rena, ga su nan a waje, trip by trip, trip trip. In kin san abin da ake kira trip, suna waje suna jira. Sai an je tukuna an gama lalata ki, ya mijinki ya neme ta, ya neme ta, bai aure ta ba. An jima sai ta zo tana kukan ƙarya, ta ce ya lalata ta. Eh, dan ke ma fidda ke, ko a tura miki wani text, ko a miki wani voice note a tura miki, ana ganin kamar zaki bar aurenki. Eh, ke sunanki matar aure, ita sunanta yar iska. Sunan ku ɗaya ne? Sunan ku ɗaya ne? Idan kin gaya ne kika ga abin da ba daidai ba, yi sujada, yi alwala, ki sujada. Amfanin yin sallan ki daidai kenan. Tashi da daddare ki sujada, ki ta gaya Ubangiji da ya isa. Shine muqallibul qulub, shine musarriful qulub. Wallahi gaya masa, ki gaya wa Allah, ki samu ki sadaka, ki nemo wasu marayu ki kyautata musu, je masallaci ki je ki kai ruwa wanda suke buƙata. Kina da kuɗi, to na rijiya ki tawassuli da shi. Gaya wa Allah matsalolin auratayyar ki, sai ki ga Allah ya dafa miki. Amma banda Allah babu wanda ya isa miki. In kika ce yau zaki zazzage shi, a yi dambe, ki je ki kai gara gida, ƙarshe a ce ki haƙuri ne ki koma. Kin koma yau, kin koma gobe, jibi in kika masa, ya je ce dan na ce zan yi aure, ya zaki? Ya gaya miki bakaken maganganu. Amma Allah shine Ubangiji mai rufa miki asiri, sai ya rufa miki asiri. Matukar kin bi Allah, kin bi ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kin daure kin masa biyayya, kin yarda cewa jarabawa ce, wallahi sai Allah ya dafa miki ta inda ba kya zata. Sannan sai akwai ki so abin da yake so in bai saba wa Allah ba. Me yake so? Ki so abin da yake so, abin da zai idansa ba zai ga mummuna ba, hancinsa ba zai ji mummuna ba, kunnensa ba zai ji mummuna ba. Haka za ki yi ƙoƙari kina karewa. Kada a zuwa na biyayya irin na su wancan, ni wallahi ba zan iya ba. Kada Allah ya sa ki iya. Idan ba za ki iya biyayya irin na su wancan ba, aiki baki kai matan Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Duk biyayyan ki baki isa ki nuna kin isa ki biyayya irin na matan Annabi sallallahu alaihi, kuma sun yi biyayya. Ke kuma waye? Yar gidan waye? Waye mahaifinki? Irin Juwairiya nan, waye mahaifinki? Waye shi? Shi mijin naki waye shi? Da za a ce ki biyayya, ki kamanta, ki koyo abin da zai amfana da ke a gidan aure, ki samu riba, ki ce ba za ki ba. Wallahi kin kashe kanki. So duk wanda ina gaya miki, ki zaɓa ƙawa na gari a gidanku, a ƴan uwanki. Wallahi akwai nagari, akwai wanda ba nagari ba. Allah ya baki ƙwaƙwalwa a matsayinki na musulma dan ki tantance nagari da mugu. Duk mutumin da ya nema ki zauna lafiya a gidan aurenki, wallahi shine masoyinki. Idan kin fito ki gwada, ki tamba zaura wanda ya zame musu dole suka fita, da wanda mijinta ya mutu, da wanda aka sake ta. Na rantse miki da Allah, da za a maimaita faifan, za ta gaya miki abin da baki zata ba. Za ki ga wannan masaran da ake ci, gwara ta koma ta ci masaran, ta samu inda za ta ba dai gidanku ba ne.